Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a wannan shiri na hantsi, wanda a cikinsa za ku ji cewa yayin da yaƙin basasar Sudan ya shiga shekararsa ta huɗu, masu bayar da agaji na taro a birnin Berlin na Jamus domin tattauna da yadda za a ci gaba da samar da taimakon da farfado da tattaunawar zaman lafiya. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya ce ya yi amanna masu shiga tsakani na Iran suna son a cimma matsaya a yaƙin da ake tsakanin Amurka da Isra'ila da kuma Iran, amma kuma ya ce rashin yadda tsakanin gwamnatin Amurka da Iran ɗin abu ne da ba za a iya magance shi ba nan take. Ma'aikatar ruwa ta jihar Kano a Najeriya ta jaddada alkawarin da gwamnatin jihar Abba, wato gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya yi na cewa zai magance matsalar ruwan sha da ta addabi jihar cikin wata 2 kacal masu zuwa.
Kaɗan daga cikin abubuwan da muke so mu yi shine inda inji ya lalace mu gyara, inda famfo ya tsaya mu gyara shi, wanda ba zai yi ba a siyo sabo a saka.
To lokaci dai alkali. A fagen wasanni yau, ko dai Arsenal ta ba mara kunya ko ita ma sahun Barcelona da Liverpool a kofin zakarun Turai waje Road. Sannan a karan batta za a yi karan batta tsakanin Bayern Munich a gida da Real Madrid, maimako za a yi ko kuma ramuwar gayya. To za ji waɗannan da kuma yadda al'ummar Kamaru ke murna da ziyarar Papa Roma Leo a yau ɗin nan. Ni ne Muhammad Annur Muhammad, zan fara da labaran duniya tukuna. Yayin da yaƙin basasar Sudan ya shiga shekararsa ta huɗu, masu bayar da agaji na taro a birnin Berlin na Jamus domin tattauna yadda za a ci gaba da samar da taimako da farfado da tattauna zaman lafiya akan halin taɓarɓarewar rayuwa mafi girma a duniya.
3 years ago today, battles broke out in Khartoum. The capital was the epicenter.
Wakiliyar BBC ta ce shekara 3 da ta gabata fada ya barke a Khartoum, babban birnin, kuma ya kasance cibiyar wannan mummunan yaƙin basasa kafin sojojin ƙasar su sake kwato shi daga mayaƙan RSF. Sama da mutum miliyan 12 ne da rikicin na neman iko tsakanin rundunar sojin Sudan da kuma ƙungiyar RSF ya raba da mahallinsu. Faɗan da ya fara ne a babban birnin ƙasar Khartoum, amma ya fantsama har zuwa yammaci da kuma kudancin ƙasar. Duk wani ƙoƙari na cimma zaman lafiya ya dakata, kuma tattalin arzikin ƙasar ta Sudan ya durƙushe. Kashi 65 cikin 100 na al'ummar ƙasar na buƙatar abinci da ruwa da matsuguni da kuma magani. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya ce ya yi amanna masu shiga tsakani na ɓangaren Iran suna son a cimma matsaya, amma kuma ya ce rashin yarda tsakanin gwamnatin Amurka da Iran abu ne da ba za a iya magance shi ba nan take.
JD Vance said he felt very good about where the US stood.
Wakilin BBC ya ce JD Vance ya ji daɗi sosai inda Amurka ta tsaya a kan wannan batu. Ya bayyana hakan ne dai bayan da shugaba Trump ya nuna cewa tattaunawa zagaye na biyu a Pakistan ka iya kasancewa nan gaba a wannan makon. A ƙarshen makon da ya gabata ne tattaunawar da aka yi a Pakistan akan batun sake buɗe mashigar Hormuz da kuma makomar shirin nukiliya na Iran ta wargaje, abin da ya kai ga Amurka ta datse tashoshin jiragen ruwa na Iran. Kware-kware yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta a yaƙin na Amurka da Iran za ta zo ƙarshe cikin mako ɗaya, kuma shugaba Trump ya gaya kafar yada labarai ta ABC cewa baya tunanin tsawaita ta. Isra'ila da Lebanon sun amince su ci gaba da tattaunawarsu kai tsaye bayan ganawarsu ta farko ta gaba da gaba da suka yi cikin gwamman shekaru yayin da ake ci gaba da yaƙi tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Sai dai mai magana da yawun ma'aikatar harkokin waje Amurka wanda ya bayyana haka ya ce zuwa yanzu ba a kai ga yanke shawarar lokaci da kuma inda za a yi zaman ba. Wakiliyar Lebanon a tattaunawar ta Washington, wadda ita ce jakadiyar Lebanon ɗin a Amurka, Nada Hamadi Mawad, ta bayyana tattaunawar a matsayin mai amfani, yayin da takwaranta na Isra'ila Yechiel Leiter shi ma ya ce sun yi tattaunawa mai armashin gaske. Sai dai babu wani ci gaba da aka samu kan batun dakatar da buɗe wuta da Lebanon ke neman a yi, inda Isra'ila ta kafe cewa lalle ilalla sai ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon wadda Iran ke mara baya ta zubar da makamanta. Hezbollah dai ta yi watsi da tattaunawar. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. A yau ne Papa Roma Leo zai isa Kamaru a ɓangare na biyu na ziyarar da yake a nahiyar Afirka. A yayin ziyarar zai gana da Paul Biya, shugaban ƙasar da ya fi tsufa a duniya wanda ke jagorantar ƙasar sama da shekara 40. A gobe Alhamis Papa Roma zai je Bamenda, birnin da ke zaman cibiyar faɗan 'yan aware masu neman 'yancin yankin renon Ingilishi na ƙasar biyu. Jagoran ɗariƙar na ɗariƙar Katolika na duniya zai jagoranci gangami na addu'a, kuma ana sa ran zai gabatar da muhimmin jawabi na saƙon zaman lafiya da sasanto.
Tun bayan da fada ya barke a ina a ware a shekara ta 2017 ƙasar ta Kamaru, a cocin Katolika ke ci gaba da kiran neman a tattauna da sasanta rikicin cikin ruwan sanyi. Sabon shugaban ƙasar Vietnam Tom Lam ya tattauna da takwaransa na China a yayin ziyarar da ya kai Beijing. Kafar yada labarai ta China ta ce shugaba Xi Jinping ya bayyana aniyarsa ta yin aiki kud da kud tare da Tom Lam domin ci gaba da ƙarfafa aƙidarsu ta gurguzu. Ƙasashen biyu dai sun nemi ƙarfafa alaƙar da suke da ita daman a tsakaninsu ta tattalin arziki yayin da duniya ke fama da matsalolin tattalin arziki na daga harajin shugaba Trump na Amurka. A makon da ya gabata ne Tom Lam ya zama shugaban Vietnam mafi ƙarfin iko a cikin gwamman shekaru a lokacin da babban taron ƙasar ya zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa, ƙari akan matsayinsa na jagoran jam'iyyar gurguzu. Ta labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da ke tafe. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance, kamar yadda aka ji a labaran duniya, ya ce yana da yaƙinin cewa masu shiga tsakani na Iran na son a cimma matsaya, amma rashin yadda da ke tsakanin gwamnatin Amurka da Iran abu ne da ba za a iya magance shi ba nan take. JD Vance ɗin dai ya bayyana hakan ne yayin da shugaban Amurka Donald Trump ke cewa akwai yiwuwar Amurka za ta sake shiga tattaunawa ta karo na biyu da Iran a ƙarshen mako. Hakan dai na zuwa ne bayan gaza cimma matsaya kan mashigar Hormuz da shirin nukiliyar Iran ɗin a tattaunawa farko da ƙasashen biyu suka yi a Pakistan a makon da ya gabata. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Da yake magana a wani taro na masu yaɗa ra'ayin riƙau a manyan makarantun Amurka, JD Vance ya ce yana jin daɗin matsayar Amurka kan Iran. JD Vance ɗin dai ya ce ya amince da cewar ba za a iya kawo ƙarshen rashin yarda da aka shafe tsawon shekaru ana yi tsakanin Iran da Amurka lokaci guda ba, sai dai ya ce wakilan Iran na son ganin an cimma yarjejeniya. Ya kuma jaddada cewar manufar shugaban na Amurka Donald Trump dai shine Iran ba za ta mallaki makamin nukiliya ba, sai dai za a ci gaba da tattaunawa kan hakan. Da yake magana da jaridar New York Post, shugaban Amurka Donald Trump ya ce akwai yiwuwar za a iya sake komawa teburin tattaunawa nan da kwanaki 2 masu zuwa. A ƙarshen makon da ya gabata ne dai tattaunawar da aka yi a Pakistan kan batun sake buɗe mashigar Hormuz da kuma makomar shirin nukiliya na Iran ta wargaje, abin da ya kai ga Amurka ta datse tashoshin jiragen ruwa na Iran. A wani labarin kuma, Isra'ila da Lebanon sun amince da su ci gaba da tattaunawa ta kai tsaye bayan ganawa ta farko ta gaba da gaba a cikin gwamman shekaru sakamakon yaƙin da ake tsakanin Hezbollah da Isra'ila. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya ce kawo yanzu ba kai ga tsayar da lokaci da kuma inda za a yi zaman ba. Wakilin Lebanon a tattaunawar ta Washington, wadda ita ce jakadar Lebanon ɗin a Amurka, ta bayyana tattaunawar a matsayin mai amfani, yayin da takwaranta na Isra'ila ya ce suna yin tattaunawa mai armashin gaske.
Khalifa Shehu Dokaji kenan da wannan rahoto. To sai kuma Najeriya, da hukumar ƙididdiga ta ƙasar wato NBS ta fitar da wani rahoto wanda ya nuna cewa fiye da mutum miliyan 3 ne suka rasa muhallinsu a jihohi 14 a ƙasar a shekara ta 2023. Wannan rahoto da yana kunshe ne a wata mujalla da hukumar kan wallafa lokaci-lokaci wadda kuma ta fitar a farkon makon nan. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya ga rahoton na NBS, ga kuma nasa rahoton.
Rahoton da hukumar ƙididdigar ta Najeriya ya fitar ya ce jihar Borno ce ke kan gaba da yawan mutum miliyan 1.700 da kimanin 12 waɗanda suka gudu daga muhallansu, wato kwatankwacin kashi 51 cikin 100 na adadin mutanen da abin ya shafa a jerin jihohi 14 na ƙasar. Daga nan sai jihar Benue mai adadin mutum kusan 400,000, wato kwatankwacin kashi 12 cikin 100. Kuma jihar Katsina na biye da adadi mutum fiye da 244,000, wato fiye da kashi 7 cikin 100 kenan. A jerin jihohi da ke da adadi mafi kankanta na mutanen da suka tsere daga muhallan nasu kuwa akwai jihar Gombe mai mutum 52,000 da kusan 400, da jihar Nasarawa mai mutum kimanin 20,000 da kusan 600, da kuma jihar Kano mai mutum 15,000 da kusan 600. Rahoton ya kuma yi bayani kan kiyasin adadin jama'ar Najeriya da aka samu daga hukumar ƙidayar jama'a ta ƙasar, wanda ya nuna ana da mutum miliyan 221 da 250 da 127 a shekarar ta 2023.
Gundarin wannan adadi kuma ya ƙunshi jinsin maza miliyan 112,434,239 da kuma jinsin mata miliyan 108,815,888. A ƙasar baki ɗaya kuwa, jihar Kano ce ke kan gaba a yawan jama'a da mutum miliyan 15,671,491. Sai jihar Legas mai bi mata da mutum miliyan 13,710,862. Yayin da jihar Katsina ke da mutum miliyan 10,661,373. Sai kuma jihohin da suke da adadi mafi kankanta na yawan jama'a, waɗanda suka ƙunshi jihar Nasarawa mai mutum miliyan 2,948,849. Yayin da jihar Bayelsa ke bi mata da mutum miliyan 2,583,352.
Abdulsalam Ibrahim Ahmed kenan da wannan rahoto. To har yanzu dai muna Najeriya, inda ma'aikatar ruwa ta jihar Kano ta yi ƙarin haske game da alkawarin da gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya ɗauka na magance matsalar ruwan sha da ta addabi sassan jihar cikin wata 2 kacal masu zuwa. Jihar Kano da ta jima tana fama da matsalar ruwan sha, inda gwamnatoci daban-daban suka kasa shawo kan matsalar. Dr. Dahiru Muhammad shine mukaddashin kwamishinan ma'aikatar ruwa na jihar, kuma ya shaida Zaharuddin Lawan abubuwan da za su yi na daban a wannan karin don magance matsalar.
Wannan ma'aikatan ruwan da muke da su a jihar Kano guda uku ne: akwai Challawa, akwai Tamburawa, akwai kuma Watari, wanda su ne suke samar da ruwa ga Greater Kano, ainihin nan cikin gari kenan su suke samarwa. Akwai 18 semi urban regional water schemes, ƙananan ma'aikatan ruwa da suke tatar ruwa, wanda su kuma su ne suke samarwa da ƙauyuka. A cikin waɗannan guda ukun da muke da su, ka ɗauki Challawa, a ƙa'ida ita ce take samar da kaso 51 na ruwan jihar Kano baki ɗaya wanda ake bayarwa cikin birni, kaso 51, amma tana da capacity na ta samar da lita miliyan 220 kullum. A yanzu Challawa ba ta samar da sama da lita miliyan 70, wanda yana nuna maka cewa bai fi kaso 34 take iya samarwa na capacity ɗinta ba. Kaɗan daga cikin abubuwan da muke so mu yi shine inda inji ya lalace mu gyara, inda famfo ya tsaya mu gyara shi, wanda ba zai yi ba a siyo sabo a saka. Za mu yi ƙoƙari in Allah ya so ya yarda a cikin wannan wata 2 da mai girma gwamna ya ɗauka wa'adi, za mu yi ƙoƙari mu ga cewa kowace daga ciki za ta iya operating kimanin abin da ya kai kaso 50 akalla na kowace take operating.
Wasu na ganin aikin nan na ruwan Kano yana buƙatar a yi masa garan bawul gaba ɗaya, saboda injina da kayan aikin da suke aiki duka tsaffi ne irin na da, kuma ga shi yarjejeniyar da aka shiga da kamfanin Faransa ko hukumomin Faransa ana cewa an janye ta an ba wasu 'yan China. Wasu za su ga kamar gwamnati ba da gaske take ba.
Ba janye ta aka yi ba, kuma akwai abubuwa ne da aka yi kuskure a baya da yawa. Wannan yarjejeniya da aka shiga da su French Development Agency abu ne da suka yi signing tsakaninsu da jihar Kano na za su kawo aron kuɗi da gwamnati za ta yi amfani da shi ta magance matsalolin ruwa. Ai ba tsofaffi ba ne.
Amma ana cewa ai za su ci kuɗi da yawa saboda batu ne na diesel da sauransu, akwai kuma kayan aiki na zamani da za su riƙa bayar da abin da ake so ba kuma tare da kashe kuɗi mai yawa ba kullum.
Well, shi diesel dole ne za ka yi amfani da shi, amma a yanzu gwamnatin jihar Kano ta yi nasara wajen farfado da ma'aikatar wuta ta Tiga, wadda ita ce aka yi cala. Dama primary purpose in shine wannan wutar idan an gama a bawa gidajen ruwan. But problem ɗin inda yake, farko sai ka yi assessment me ainihin ruwan da kake buƙata, me kake iya production, so sannan sai ya ga me gap ɗinka. A yanzu in ka ɗau Greater Kano, abin da alƙalma suka nuna mana shine muna buƙatar ruwa lita miliyan 750, wanda mu kuma yanzu matatar ruwan da muke da su ga baki ɗaya in za su yi aiki ma a kaso 100 cikin 100, wanda a yanzu ba wadda take yi in aiki a kaso 40, in ma za su yi aiki kaso 100 cikin 100 za su baka 450 million liters ne, wanda sun baka da deficit, wato wani gibi na kusan lita miliyan 300 da wani abu.
Ya za ku yi da pipe pipe a cikin Kano da ake ganin ayyukan hanya ya faffasa wasu da dama daga cikinsu, wasu ma sun lalace sun ruɓe a ƙasa? Can kun je kun gyara inda ruwan zai zo, kuma hanyoyin da zai kai cikin gari ba a gyara suke ba. Ba ga wannan kamar an yi Tuya an manta da albasa?
In Allah ya so ya yarda, yanzu abin da muke ƙoƙarin yi shine a lokacin da muke gyara na mai restoring ɗin wayannan matatan ruwan zuwa 50, zuwa full percentage ɗin su, muna ƙoƙari na kuma working akan su kansu hanyoyin ruwan, piping da kuma reservoir ɗin. Ba za mu ce sai mun gama wannan za mu ɗau wannan ba ko mu ɗau wancan. Kuma wannan tuni ma mun gama duka cost estimate na abubuwan da zai In Allah ya so ya yarda za a samu solution mai kyau.
Duk cikin wata 2n kenan?
Dr. Dahiru Muhammad kenan, mukaddashin kwamishinan ma'aikatar ruwa na jihar Kano. Inda yanzu yake ƙarfe 8 na safe saura minti 15, haka kuma yake a Laute da ke jihar Jigawa, Najeriya, da kuma Laute ta jamhuriyar Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbc.com, da za ku iya karanta labarai da dumi su, sannan kuma za ku iya tattaunawa akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.